Shi da alama dai juyin ƙasar wato Gabon ya firgita wato ƙasashe irin na su Najeriya da kuma ƙasashen Afirka, wanda ake ganin cewa wannan juyin mulki ne da ke ƙara nuna ma cewa Turawan Faransa da kuma wato wasu ƙasashe a Turai wanda suke ƙoƙarin wato a shiga lamuran wato ƙasashen Afirka cewa fa wato lokaci ya fara ƙure musu. Yanzu haka dai za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya maganta dangane da wannan kifar da gwamnatin wato ƙasar Gabon da aka yi, kuma inda shugaban ƙasar na Gabon ya fito yake neman taimakon ƙasashen duniya. An dai tabbatar da cewa shugaban ƙasar na Gabon za a iya cewa sun fara mai da mulkin na ƙasar tamkar gado. Wannan dalilin yasa wato sojoji suka fara yunkurin wato su masu bi sahun wato ƙasashen Nijar domin kifar da gwamnatin tasa. Kuma tuni za a iya cewa sun yi nasara a wannan samame da suka kai, wanda tuni sun samu nasarar kifar da gwamnatin tasa. An dai ji wato shiru daga ƙasashen duniya irin wato su Rasha da kuma wato a ƙasashen irin Turkiya da dai sauransu, wanda za a iya cewa waɗannan ƙasashe na da matuƙar tasiri a lokutan da za a iya cewa idan aka yi juyin mulki ana jin suna tsoma baki. Musamman ma an ji shiru wato daga ƙasar Faransa, wacce ita ma ta kasa cewa komai dangane da juyin mulkin na ƙasar Gabon, wanda za a iya cewa a lokacin da aka yi na Nijar kuma dukan waɗannan ƙasashen duniya wato sun yi ca akan ƙasar ta Nijar. Ana dai ganin cewa tamkar akwai wani lauje cikin naɗi a irin wannan al'amura da ke faruwa. Yanzu haka dai za a iya cewa sojojin ƙasar ta Gabon da kuma wato Mali, Burkina Faso da kuma za a iya cewa su ma sun bi sahu ko kuma sun haɗa kansu da rundunarsu kamar da irin abin da ke faruwa a ƙasashen nasu. In dai ba ku manta ba, za a iya cewa Mali, Burkina Faso da kuma Gini ƙasashen ne wanda wato renon Faransa da kuma kanta ita wannan ƙasa. Duk da haka dai za a iya cewa Faransa har yanzu bata ce komai ba game da wannan juyin mulki da aka gudanar wato a ƙasar ta Gabon. Amma dai za a iya cewa akwai alamomi da ke tabbatar da cewa yanzu haka dai shugabannin Afirka sun fara tsorata, wato ko kuma a ce Turawan da ke ganin cewa a za su iya juya ƙasashen baƙaƙen fata wato sun fara tsorata. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, bayan yin Allah wadai da wannan wato kifar da gwamnati da aka yi, wato ya tabbatar da cewa za su iya ƙoƙarin su domin ganin sun dawo da wannan gwamnati kan turbar dimokuraɗiyya. Sai dai wasu na ganin tamkar zancen nasa ya zama almara, kasancewar wato ga ƙasar Nijar na sun kasa komai da ita, kuma ƙasar ta Nijar za a iya cewa in dai ba dan takunkumin da suka sa mata ba, wannan juyin mulki za a iya cewa ECOWAS ta kasa komai da shi. Ana tsammanin cewa da ECOWAS ɗin ita ma a yanzu haka wato ta fara shirin ganin yadda za ta dawo a da martabar wato ƙasashen Afirka ko kuma ta hanyar sulhu da tattaunawa maimakon ƙarfin bindiga da ta ce za ta ɗauka. An dai zargi ƙungiyar ta ECOWAS da yin amfani da wasu ƙasashen Turawa ko kuma suna ingiza ta akan ɗaukar matakin yaƙi akan Nijar. Sai dai kuma za a iya cewa ta musanta wancan zargi na cewa wato Turawa ne ke amfani da ita domin dai kai ma ƙasar ta Nijar wato yaƙi. Yanzu haka dai al'amura sun koma dangane da wato yadda Faransa ta yi shiru game da kifar da gwamnatin Ali Bongo, wanda kuma bayan kifar da gwamnatin tasa sojojin sun yi awon gaba da ɗansa da kuma wasu manya-manyan ministoci a ƙasar wato ta Gabon. Wannan shine ya bambanta irin juyin mulkin ƙasar Nijar wato da kuma wanda aka yi a Gabon. Kasancewar na Gabon ɗin ya fi na Nijar zafi, domin ko yanzu haka sun kame ɗan shugaban ƙasar, sannan kuma sun kame wasu daga cikin ministocin ƙasar da zargin laifin wato cin amanar ƙasa.